Da kyau. Inda zaka gane hadisan nan ba hikima bane. Za mu kawo wani hadisi a cikin Bukhari. Hadisi na 5250. Suka kawo wani hadisi. Ƙazamin hadisi. Wanda ya ci mutuncin sahabbin annabi, ya ci mutuncin matar annabi, ya ci mutuncin shi kansa annabin. Za mu ji shin wannan wahayi ne? Abin da ya sa, tunda sun ce asahhul kutub ba'dal Qur'an wa sahih Bukhari shine ingantacce, kanan Qur'ani ne kenan a wajen su. Suka ce bayan Qur'ani sai sahih Bukhari. Shi yasa in za mu kawo hadisi ba ma kawo dan dagaji. Sai mu kawo wanda aka ce din asahu ingantacce ne. To hadisi na 5250. An Aisha ta radiyallahu anha. Wato daga Aisha suka ce tsira da amincin Allah tabbata gare sun ce matar annabi ce ita Aishan a yadda suka ce. Ta gane?
Na'am, na'am.
Ta ce atabni Abubakarin. Abubakarin ya wulaƙanta ni. Ya ci mutunci na Abubakar. Abubakar ɗin kuma wai babanta ne fa. Shi Abubakar ɗin sun ce babanta ne. Shi ya haife ta kuma ya ba annabi ita. Bari in yi abin dalla-dalla. Yadda ko tsaga kwakwalwarka aka yi aka jera malemalin tuwo aka mayar aka ɗinke, za ka fahimta sai dai ka ki.
Na'am, na'am.
Wato yadda misalin yake, kamar yanzu ne kai a ce ɗalibina ne. Shikenan sai ka haifi ya. Da ka haifi ya sai ka bani ‘yarka. Sai ka bani ‘yarka ta zama matata kuma kai ‘yarka. To haka ne. Shi Abubakar wato ɗalibi ne wajen annabi, almajirin annabi ne. Ko? Tunda shi annabin shi ne gaba. Ko? To ita kuma Aisha matar annabi ce, ‘yar gidan Abubakar. To shi ne wai sai Aisha ta ce Abubakar ya je gidana, da ya je ya same ta. Ta ce wato ainihin waja'ala sai ya sanya wato ainihin yad'unini yatsunsa yana cakulkuli na fi kasirati a kasirata. Kasira fa. A wata ruwayar suka ce dalilin zuwansa lokacin sallah ne ya wuce. A wata ruwayar. Da lokacin sallah ya wuce, shikenan annabi bai zo ba, gashi lokaci ya ƙure. Aka rasa yadda za a yi, Abubakar kawai sai ya je bi annabi. Yana zuwa sai ya same ta wai ta ce wa ra'asi kaina alafa kizi a bisa cinyar annabi. Annabi ya ɗora cinyarsa a kansa a cinyar Aisha. Abubakar yana zuwa sai ya kutsa kansa gidan. Yana zuwa gidan ya iban kada kawai sai ya je ya sami kenan yarsa wato ainihin mijinta ya ɗora kanta akai. Kaga fa annabi wa auladul mu'minina min anfusihim aka ce wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi iyayen mu'minai ne. A shari'a kenan ita Aisha babu Abubakar ce a shari'a.
Sosai ma kuwa.
A kuma haife yarsa ce kenan yarsa babarsa. Wannan haka kin da Abubakar ina jin ai mumini ne.
Sosai ma.
In bai an dai an yi shi din sunan shi kuma hakan to mumini ne. Ko? To in dai mumini ne ma yarsa a shari'a ta zama babarsa. To shikenan yana zuwa sai ya samu annabi sai ya masa tsaye. Yana masa tsaye aka kawai ya sanya kawai sai ya tsikare ta a kasira. Wai tsikar ma fa a kasira. Algafata malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shikenan daga nan kawai tana daga kai sai ta ganshi sai ta fashe da kuka. Ta ce walam yamna'ni min at-taharruk illa makana rasulillahi. Sai ta ce abinda ya hana in yi zullu, ma'ana kaga ta ji tsikarin nan. Ta ce abinda ya hana in yi zullu illa makana rasulillahi, saboda matsayin annabi wa ra'asuhu ala fakizi, kansa yana cinyata, shi ya hana ni in zullu. Sai ta fashe da kuka. A wata ruwaya take cewa ya abati haba baba haba baba haba baba. Daga nan annabi sai ya tashi, a wata ruwaya ya tashi sai ya ce mali araka hakaza. Haba Abubakar, ya na ganka haka, ya na ganka haka. To ana cikin wannan dambarwa ita Aisha tana kuka, tana kuka irin wannan. Kai yanzu dan girman Allah sahabbin annabi za a misalta da wannan sahabbin annabi? Abin da ya sa muka kawo wannan hadisi sun ce hikima ne, dan Allah, dan girman Allah. Ka cire kinmu, ka sa Allah a zuciyarka. Hadisin mun ba da full address ɗinsa, je ka duba za ka same shi. Shin menene hikima a cikin wannan? Ɗaya kenan. Abu na biyu, wannan hadisi wacce aya yake fassarawa?
Ba sun ce yana bayanin aya ba ne? To wace aya ya fassara wannan hadisi? Kuma menene hikimar wannan hadisi, ina hikimar take? Bari Ismail. Hadisai akwai su munana kuma a cikin Bukarin. Amma kuma in aka kawo, wallahi akwai hadisin malam da ba zai karantu ba. Ba zan iya karanta shi ba. Saboda Malam Ismail, wallahi in za ka sa min AK-47 a kunne na ka ce hadisi nawa ka haddace, wallahi ban sani ba.
Haddacewa.
Haddacewa. Ban sani, ban san iyakarsu ba. Ka gane? To sai mu je maganar sunna da suka ce alkitab ɗin nan, suka ce sunna. To ita kanta sunnar akwai wani littafi ana kiran shi al-Mukhtar al-Ahadisin Nabawi. Zaɓaɓɓun zantuttukan annabi. Shi kamfaninsa kenan kawai. Kuma nan ƙasa ƙasa ma ba da nisa ba. Al-Mukhtar al-Ahadisin Nabawi, zaɓaɓɓun zantuttukan annabi. Shi ba wato harafi harafi ne da shi. To in ka duba harfin sinu, wanda yake da shi ya duba harfin.